Wannan zanga-zanga da ake so za a yi zanga-zanga a Najeriya, tambaya a nan, laifin wane ne? Zanga-zanga laifin wane ne? Wa ya jawo zanga-zanga? Gwamnati ko 'yan ƙasa? Wannan shine abin da huɗuba za ta yi bayani a kai. Wannan zanga-zanga da ake shirin yi, laifin gwamnati ne ko laifin 'yan ƙasa ne, ko kuwa kowa ya ba da gudunmuwa wurin afkawa cikin wannan mummunan hali da muke cikinsa a yau? Amma kafin nan, mu sani ya ku 'yan uwa masu daraja, Najeriya, ƙasarmu Najeriya tana fuskantar jarabawa mai tsananin gaske, jarabawa kuma daga gwamnati, jarabawa daga 'yan ƙasa. Gwamnati suna shirin kashe Najeriya, ko ka ce sun gama kashe Najeriya. Najeriya, ƙasar da ake ganin ta fi kowace ƙasa arziki a duniya, a yau ta zama matalauciyar ƙasa sakamakon baƙin bala'in zalunci da cin bashi. Babu ƙasar da ke cin bashi a duniya irin Najeriya. Ga arziki, amma ana cin bashi. Babu ko shakka ina tausaya mana, amma na fi tausaya ma waɗannan yara masu tasowa, waɗanda za su tadda bashi su zama bayin Turawa, kamar yadda ya faru da wata ƙasa a nan Afirka, aka jibga mata bashi, aka jibga mata bashi, da ta kasa biya, sai ƙasar China da suka ba su wannan bashin, suka karɓe filin jirginsu, suka karɓe wurare muhimmai, duk abin da ake samu yana zuwa aljihun waɗancan azzaluman. Wannan shine abin da zai faru da mu, a karɓe komi, a ƙyale 'ya'yanmu da bala'in talauci da yunwa. Don haka Najeriya na fuskantar jarabawa daga 'ya'yan gwamnati da kuma 'yan ƙasa, 'yan ƙasa marasa kan gado. Idan matsala ta taso, Allah ta'ala ya ce, "Walau radduhu ila rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum." Allah ta'ala ce da wani abu zai taso, mutane ba za su yi gaban kansu ba, su maida shi ga masanan cikinsu, da waɗanda suke da ilimi a cikinsu, da waɗanda suke da wato sanin makama al'amari, za su fitan musu da mafita. Amma idan wani abu ya taso, sai ka ga mutumin da baya iya kai kansa sabbi ta fuskar ilimi a karatu, ba ma batun sanin ma'ana ake ba, wai shi ne zai gaya wa al'umma abin da ya dace. Don haka, babu ko shakka ya dace a ce mu shiga cikin hankalinmu. Ya dace a ce mun shiga cikin hankalinmu. Ya dace a ce mun san abin da muke yi. Bai yiwuwa mutumin da ba malami ba, bai san addini ba, bai san abin da ya dace ba, a ce shi ne zai ba mu mafita. Wannan kuskure ne. Akwai wani abin da ya faru, malamanmu iyaye suna taro da gwamnati. Wannan lalura ta sa zan gaya mana wannan, saboda mutanenmu da dama suna buƙatar komawa cikin hankalinsu. Taro ake yi tsakanin malamai na addini. Duk malamin da ka san ya isa malami ne, ko ɗariƙa ko izala ko ina yake, yana wajen a zaune. Kuma akan matsalar al'umma, ba akan abincin gidansu ba. Wannan matsala da ake so a riƙa yin luwaɗi da auren jinsi. Ana tattaunawa, aka samu wani masanin shari'a daga ɓangaren gwamnati yake faɗin, "Ai malamai ba ku gane ba ne, wannan abin babu illa, wannan abin babu sharri." Sai malamai suka ce, "To tunda haka ne, mu ma a cikinmu muna da masanin shari'a, tunda kai masanin shari'a ne." Nan take cikin malaman aka fito da mutum ɗaya wanda professor ne akan international law. Kaga iyakar ƙarshen kankat kenan. Shi wanda ke magana ya san wannan baban shi ne. Kaga ai magana ta ƙare. To muna da shi kuma ya ce akwai illa. Kaga ko ba ma wanda ya ɗara ka ilimi, tunda boko kake takama, muna da wanda ya ɗara ka boko kuma ya ce akwai illa, don haka magana shi ta fi taka ƙarfi. Ashe kaga malamai ba su ɗauki matsaya ba sai da suka nemo masana ilimin zamani, suka tambaye su Menene wannan abin? Menene illarsa? Suka yi musu bayani kafin malamai suka fito suka ce ba su yarda da shi ba. To ya kamata 'yan ƙasa, idan wani abu ya taso ba ku yarda da shi ba, ai kuna da limamai, kuna da shugabanni, kuna da iyaye, ku mai da abin nan gare su, su su ɗauka su kai gaba. Amma idan kowa ya ce ya isa, zai ɗau matakin da ya ga dama, maimakon mu samu nasara za mu rushe. Don haka ƙasarmu Najeriya babu ko shakka tana fuskantar mummunan ƙalubale. Wannan abu ne wanda babu shakka a cikinsa, wanda wannan ƙalubale 'yan ƙasa suna haifar wa ƙasar da matsala, gwamnati ma suna haifar wa ƙasa da matsala. Muna roƙon Allah azza wa jalla ya zagin malamai, malamai sun yi kaza, malamai sun yi kaza. Wani ma ya ce malamai suna ci da addini. Akwai mai ci da addini kamar ɗan siyasa? Waɗanda suke mulki yanzu ba da Muslim Muslim suka zo ba? Ba a taɓa samun mutanen da suke wa musulunci tawaye irin waɗannan ba. Amma da Muslim Muslim suka zo, da kuma Muslim Muslim suka ci zaɓe. Idan kai ba musulmi ba ne, ka isa ka tsaya zaɓe a Gombe ka ci zaɓe? Adamawa za ka ci zaɓe? Ba zai yiwu ba, saboda garuruwa ne na musulmi. Ashe da addini kake ci kai ma. Amma idan mutum ya tashi zagi, sai ya zagi iyayenmu malamai. Wannan abu ne wanda ba za mu yarda da shi ba. Musamman magana mafi muni, magana mafi muni da ta zo gare mu, wani matashi da yake cewa idan malamai sun hau mimbari za su kare gwamnati, ku tashi ku jeho malamin ƙasa daga kan mimbari. Wai a ƙasar musulmi yanzu an kai wannan iskanci, a tashi a jeho malami ƙasa daga kan mimbari. To kafin ka jeho malami daga kan mimbari, ka kawo tsohonka kusa. Idan ka jeho malami a kan mimbari, sai tsohonka yi huɗubar, tunda baka da mutunci. Wannan iskancin ba za mu yadda 'ya'yanmu su koye shi ba. A wayi gari ana magana addinin musulunci, ka ce wai limami yana huɗuba akan mimbari, dan ya faɗi abin da ya saba wa ra'ayinka, ka ce a jeho shi daga kan mimbari. To ka kawo tsohonka kusa, in ka jeho shi sai tsohonka ya maye shi, sai mu san ka cika dan iskan duniya. Kuma irin waɗannan ƙananan yara marasa mutunci, to da yake mu ma 'yan zamanin ne, to muna daidai da ku. Abinda za mu ce muku, shege ka fasa. Mu ji labarin wani yaro ya yi wa wani malami cin mutunci, sai mun gano waye ubansa, kuma sai mun ɗau mataki a kansa. Malamai ba abin zagi ba ne. Mu malamai suna da mutunci a wurinmu. Duk yadda duniya ta lalace, tunda Alƙur'ani ya zaɓi malamai a matsayin masu mutunci da daraja, har duniya ta tashi ba za a taɓa yin waɗanda suka yi daraja malamai ba, in dai ba annabawa ba ne. Idan kuma malamai suka zama ba su da daraja, sai ka kawo masu daraja. Wannan rashin kunya ce, wannan rashin arziki ne. Idan kai ba a yi a idonka ba, mu a idonmu aka yi. Malamai tun ƙarfe 2 rana ake mitin da gwamnati akan matsalolinku. Wallahi har ƙarfe 2n dare ba a tashi ba. Sun baro iyalansu, sun baro gidajensu, sun baro kasuwancinsu, sun zo suna ta taƙurza da gwamnati akan matsalar ku, kuna teburin mai shayi kuna zagin su. Ka ji irin wannan. Wasu ma daga cikin malaman sun tsufa, shekaru ya ja, amma a haka mu ce kai ƙarfe 2n dare bai bacci ba, ba kasuwanci yake ba, tattaunawa yake yi da gwamnati akan an zalunci 'yan ƙasa, ya za a yi a gyara. Mu a idon mu aka yi, in kai ba a yi a gaban ka ba, mu gaban mu aka yi. Ya kamata mutum ya san abin da yake yi. Wannan abu na biyu, muna son wannan saƙon ya isa zuwa ga marasa kunya, cewa malami ya faɗi ba a faɗin ra'ayin naka, bari ma ka ji. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah tabaraka wa ta'ala, muna neman taimakonsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharrin kawunanmu. Allah ya tsare mu daga munanan ayyukanmu. Hakika wanda Allah ya kimtsa shi, baka taɓa samun wanda ainihin zai batar da shi. Wanda Allah ya batar da shi, baka taɓa samun wanda zai gyara shi. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah. Kuma lallai manzansa Annabi Muhammad bawansa ne kuma jakadansa ne. Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa ranar tashin alƙiyama. Bayan wannan, ya ku ƴan uwa masu daraja, mu sani Allah ya shar'anta wa bayi ta harshen manzansa Annabi Muhammad Allah ya shar'anta wa bayi shari'a cikakka a wajen tsari. Musulunci ya zo da tsari, zamantakewa na maƙwabtaka, mata da miji, kai ga haƙƙinka, ke ga naki, ɗa da uba, kai ga haƙƙinka, kai ga naka. Babu inda Allah ya bar wani abu wanda bai magana a kai ba. Shi yasa Allah ya ce ma farratna fil kitabi min shay'in. Allah ya ce ba abun da muka bari a cikin Alƙur'anin nan face sai da ainihin muka yi bayani. Idan ya tabbata Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi wannan tsari a wajen haƙƙoƙi, a wajen mu'amala, a wajen siyasa, a wajen shugabanci, a wajen tafiyarwa, babu abin da Allah ya bari. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ku masu imani, ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, sannan ku yi wa shugabanni ɗa'a. Ku yi wa Allah ɗa'a, ku yi wa manzon Allah ɗa'a, ku yi wa shugabanni ɗa'a. Wannan aya ce ta Alƙur'ani, ba mai iya canja ta. Sai dai idan kana sha'awar kai wa Allah gyara, to ga fili ga mai doki, mu kuma muna sauraron ka. Kamar ka ce su wane ne ulul amri? To sai aka ce ulul amri sinfani minan nasi, wasu nau'in mutane ne guda biyu. Su ne al'ulama'u, malamai masana shari'a, wal umara'u, da jagorori waɗanda Allah ya ɗora musu nauyi na al'umma a wuyansu. Waɗannan su ne ake kiransu ulil amr. Malamai dai su ne waɗanda wato akan gaba, waɗanda Allah ya ɗaukaka darajarsu saboda saƙon Allah da suke ɗauke da shi. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce ka girmama mutane guda biyu. Na farko, wanda ka gan shi da furfura da farin gashi, ka san ba yau aka haife shi ba, ba yaro ba ne, Annabi ya ce ka girmama shi. Idan mutum yana da tarbiyya, da ya ga mutum da hurhura, to zai ga mutuncinsa, in dai akwai tarbiyya. Na biyu, wa hamilil Qur'an, wanda Allah ya bashi Alqur'ani. A ce wannan alaramma ne, yana karantar da yara karatun allo, ko yana koyar da yara islamiyya, yana haddace da su Qur'ani, a matsayinsa na masanin Qur'ani, manzon mu Annabi Muhammad ya ce ka mutunta shi. Kenan waɗannan da Annabi ya ce a mutunta, ya baka ababi ne na umarni, ba ya baka ba ne in ka ga dama ka ga girman su. Annabi bai ce haka ba, cewa ya ka mutunta su. To muna roƙon Allah ya ba mu ikon mutunta su. To ta yadda za a samu tsari tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, Allah bai bar fagen haka ba, sai Allah ya shar'anta nasiha da nunawa da kuma wa'azi, amma kyakkyawa, shine bil mau'izatil hasana, wa'azi kyakkyawa. Bai daga cikin abin da ya dace ka je ka ci mutuncin shugaba kai tsaye da sunan wa'azi, bai daga cikin abin da ya dace, kuma ba daidai ba ne. A wasu lokuta wato zafin kai na matasan malamai shi ke sa ku ga muna ɓallo ta yawwa, amma dattijan nan abin ba haka yake ba. To kaji, kuma wasu lokuta muna faɗan wani abu sai ka ɗauka ma mutum ba zai kai gobe ba, amma da yake rayuwa tana hannun wa? Tana hannun Allah, sai ya sa ka kai goben, har ma ka kai jibi. Don haka ya ku yan uwa, nasiha abu ne wanda shari'a ta shar'anta. Malamai, ya zama wajibi malamai su ji tsoron Allah. Tabbas malamai su ji tsoron Allah, su yi wa shugabanni wa'azi. Eh, su yi wa shugabanni wa'azi. To kaji, kuma musamman waɗanda suka yi Muslim Muslim, a dole mu faɗa muku ai, ko ba haka ba? Eh, yadda ka dage ka ce a yi Muslim Muslim, kai ta yi Muslim Muslim, to haka ya kamata ka dage kana faɗin cewa to Muslim Muslim fa an zo za a mutu, al'umma za ta mutu, ba abinci, babu ruwa, babu tsaro, ba mutunci ma kai, duk abubuwan da ka sani babu, babu, ba asibiti, ba abinci, babu ruwa, babu tsaro, ba abin da ke da akwai, ba ilimi, komi ya lalace, ya taɓarɓare. Wajibi ne malamai su fito su faɗi gaskiya. Wannan wajibin malamai ne. Idan ba su yi haka ba, Allah zai tambaye su. Amma kai ba kai zaka tambaye su ba, ka bari Allah ya tambaye su, ba kai ba, tunda ba kai ne Allah ba. Allah ya sa mu kiyaye wannan. Kai daban, Allah daban.
Allah zai tambayi malamai in ba su yi wa'azi ba. Sannan ya zama wajibi malamai su yi wa mabiya wa'azi, su ja kunne, abu kaza yana da kyau, abu kaza ba ya da kyau. Wannan wajibin malamai ne, su yi wa shugabanni wa'azi, su yi ma kuma mabiya wa'azi. Sai dai shugabanni ana musu wa'azi ne a cikin daki, mafi yawa haka ake so inda za su saurara. Idan an faɗa a ɗaki kamar yadda aka tara mu muka yi abin da za mu yi, in ba a ji ba, mun riga mun gaya musu cewa za mu zo nan mu buɗe ta gaba ɗaya, ko ba haka ba? Idan sun ji a can kawai sai dai ku ga an gyara, in ko ba su ji ba to za mu buɗe ta gaba ɗaya, sai kowa ya ji abin da ake ciki. Iyakarta kenan. Don haka dole ne malamai su tashi tsaye su gaya wa shugabanni gaskiya. Wannan ya zama wajibi. Allah ya ba mu iko mu gyara. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce inna dina an-nasiha, addini nasiha ne. Aka tambayi manzon Allah nasiha gawa, ya ce lillahi, ga Allah. Allah za a yi mawazi? Ba haka ake nufi ba. Imamul Barbahari a cikin littafinsa Sharhu Sunna na Imamul Barbahari yake cewa al-ikhlas, ikhlasi wato yi dan Allah. Idan za ka yi wa Allah aiki, kai masa don shi, kar ka yi don ka ba wani haushi ko don ka burge wani. Da za ka riƙe carbinka don Allah, kai don Allah ka yi, sai ka samu lada. In ka yi kuma don ka ba ɗan izala haushi, to ba ka samun lada, don yanzu aikin ba wani haushi kake. Idan ka zo masallacin wayanda suke sakin hannu, kai da ka zo sai ka riƙe hannu wai don ka ɓata musu rai a san kai baka tare da su, to yanzu in ka gama he su biya ka kuɗin aiki, ba dai Allah ba. Domin shi Allah ba a yi mai aiki don a ba wani haushi ko don a burge wani, ba yawa Allah haka ne. In za ka saki hannunka, saki don Allah. In za ka riƙe, ka riƙe don wa? Domin Allah. In za ka sa carbinka, riƙe abinka domin Allah. Kar ka ce ina yi don wani ransa ya ɓaci. Kada ka kuskura. Duk abin da za ka yi, ka yi wa Allah ainihin ikhlasi. Sannan ka yi wa manzan Allah ikhlasi. Sannan ka yi wa jagororin musulmi ikhlasi. Sannan da sauran jama'ar gari. Wajibi ne malamai su faɗi gaskiya ba tare da jin tsoro ba, ba tare da bambaɗanci ba. Baya daga cikin siffan malami na Allah ya zo yana wa shugabanni ko wani shugaba bambaɗanci. Bai da abin da zai baka wanda Allah ba zai baka ba. Ka rabu da shi, ka kama Allah, domin Allah shi ya mallaki komai da kowa. Ka kama Allah, ka rabu da shi. Haka nan mabiya, kada a tsallake su a faɗa musu gaskiya. Baya halatta ga wani mutum ya yi amfani da kuskuren shugabanni a matsayin wani tsani na sukarsu da zaginsu. Wannan ba daidai ba ne. Kada ka riƙi cewa kana so a yi gyara, ka yi amfani da gyara, ka je ka ɗauko mana tsare-tsare na 'yan ƙasashen waje don ka yaɗa a Najeriya. Ba aiki sai yaɗa aibun shugabanni. Wannan idan sun yi kuskure kenan. A wasu lokuta ma ba kuskuren suka yi ba, sharri ne kawai. Sharri ne. Ai wane kaza yanzu yana da kaza, in an tambaye ka baka iya nuna. Yana da shi a ina, ka gani? Bai dace ba. Saboda baka iya faɗan abin da wala taqafu ma laysa laka bihi ilmun. Kar ka faɗi, ka furta abin da baka da ilimi akai. To kaji. Don haka waɗanda kaji suna cewa a zo a yi zanga-zanga, mutane ne daban-daban. Daga ciki da akwai 'yan adawar siyasa waɗanda aka yi zaɓe ba su ci ba. Waɗanda aka yi zaɓe ba su ci ba. Wanda kai ka san wannan Muslim Muslim, duk wanda ya san ni ya san ban goyi bayanta ba. A tun farko na san ƙarya yake. Tun farko na san maƙaryata ne. Don abu ne a fili, amma kuma bana goyon bayan a yi musu zanga-zanga. Wannan kuma ya saba musulunci. Ana ganewa? Ko da bana son su, to ban zuwa in ce a yi musu zanga-zanga, wannan ba musulunci ba ne. Don haka 'yan adawa siyasa, 'yan ɓangaren jam'iyyun adawa, muna kira ku ji tsoron Allah, kar ku yi amfani da kun faɗi zaɓe ku cinna mana wuta a ƙasa. Wannan kuskure ne. Masu neman a fito wannan zanga-zanga, kasan farko su ne 'yan adawa. Akwai kaso na 'yan Shi'a wanda suke neman wanda zai taya su faɗa da gwamnati. Duk Juma'a sai sun nemi wani daga cikin masallatai sun tada hankali. Ka je ka duba duk masallatan 'yan ɗariƙa, Tun daga Maiduguri har ƙarshen Najeriya, yana da wahala ka je masallacin ɗariƙa kaga sun tada faɗa da gwamnati, yana da wahala. A tarihin ɗariƙa a ƙasar nan, in akwai wanda ya taɓa ganin ranar da 'yan ɗariƙa suke fito na fito da gwamnati, ka kawo ranar. Waɗanda kaɗai suke fito na fito da gwamnati su ne 'yan Shi'a, su ɗebo 'ya'yan jama'a daga ƙauye a ta harbe su. Wannan kuskure ne. To ɗan Shi'a suna cikin masu tunzura wuta, a fito, a fito, to an ƙi a fito. Ku da kuka saba fitowa ku fita, ku ƙarata, ba wanda zai fito. To kaji, daga ciki masu matsawa a yi wannan zanga-zanga akwai ɓarayi, ɓarayin gari, wayanda suke so a fara zanga-zanga kamar yadda kuka gani a Kenya, suna fasa shagunan mutane, suna fasa wuraren kuɗi, suna fasa bankuna, suna ɗibar dukiyar mutane. Baya halatta ka yi amfani da wani yanayi ka kwashe ma wani dukiya don kai baka da ita. Yanzu kenan kana ganin kai ba na Allah ba ne, Allah ba zai iya baka ba har sai ka saci na wani. Wannan ba daidai ba ne. Ba an ce an yi zanga-zanga a Kenya ba, an yi sata dai. Ka je ka duba bidiyon yadda ake fasa shagunan bayan Allah. Yanzu wani yana da jari, yana da arziki, in hayaniya ta wuce ya koma maroƙi mabaraci. Wannan ba musulunci ba ne. Ba inda musulunci ya ce ka saci kayan wani, ba inda musulunci ya ce ka fasa dukiyar wani, babu wurin, kuma ba addini ba ne. To waɗanda suke ɓarayi, idan an fara zanga-zanga za su fasa shaguna, suna kwashe firij, suna kwashe fankoki, suna kwashe yadika, suna kwashe kayan kuɗi. Ɓarayi suna zigawa a fito zanga-zanga. Wannan ba daidai ba ne. Idan baka sani baka san wannan. Daga ciki akwai zaune gari banza, zaune gari banza, waɗanda za su zauna kan kwanar unguwa suna nuna wane ya wuce da mota kaza, yanzu ma an ce yana da kaza, wane ma kaza gare shi. Zaune gari banza, maimakon ya kama sana'a sai ya zama zaune gari banza. Don haka yana so a yi zanga-zangan nan ya ɗan ɗiba abin da zai ɗiba na dukiyar mutane. Daga cikin waɗanda suke so a yi zanga-zanga akwai masu son kawo sauyi, suna da manufa mai kyau. Najeriya ba ta tafiya daidai, suna so a yi sauyi. Sai dai waɗannan masu irin wannan tambayar da muke musu, yanzu in aka ce ku kawo shugabanku na wannan zanga-zanga, kuna da shi? Wa ke jagorantanku? Waye shugabanku? Wane ne babbanku? Abu ne za a yi ba kan gado. Yanzu idan matasa suka fito kan titi aka fara ƙone-ƙone, kai kana dattijo ka isa ka ce wani yaro ya bari? Ba sai a baka kashi ba da shekarunka. Ashe ba tsari, duk abin da za a yi ba dattijai, duk abin da za a yi ba malamai, duk abin da za a yi ba masana, wannan abin ba nasara ciki kuma babu alheri. Wannan yasa muka ce ba daidai ba ne. Idan aka wayi gari ana cewa ba daidai ba ne, kana cewa daidai ne, wallahi sallan nan da muke yi idan ƙasa ta yamutse sai ta gagare mu, wallahi lazim. Kuma ka duba ƙasashe ka gani, kai ka isa ku taro haka ku yi sallah, sai mutum ɗaya zo duk ya ƙone ku gaba ɗaya ko ya harbe ku gaba ɗaya. Nawa aka yi? Zaman lafiya alheri ne. An tashi gari lafiya, mai tuwo na saidawa, mai POS yana yi, mai abinci tana yi, mai haya da mota yana yi. Shine zaka zauna ka ci abinci. Idan wuta ta yi wuta malam, baka ganin mai POS, bare ka zari kuɗi. In ka zara ba mai shagon da zaka siya abincin, sai dai 'yan yara su ta ma kuka. Shi yasa annabi ya ce kar ku yi fatan yaƙi, yaƙi bala'i ne. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Cewa da ake yi a bari, ana aiki ne da ilimi da hankali, ba da ka ake baɗi ba. Wayanda suke ziga ku matasa suna ziga ku cewa ku yi tawaye saboda ba su ci zaɓe ba. Dama zaɓe ai dole wani ya ci, dole wani ya faɗi ko? Wanda bai abin nan ya tara gaba, ya tara gaba, amma ba ya tada fitina ba. Allah shiga da zuciyarmu. To kaji, don haka abubuwan sai an kiyaye. Wannan babu shakka yana daga cikin abin da yake lalata gari, ya haifar da ɓanna, kamar yadda muke gani duk lokacin da ake rikici da 'yan Shi'a, sai a ce an ƙona motar gwamnati, an harbe ɗan Shi'a kaza, an harbuwa ne, kaga jini na malala, abin bakin gani. Kwanan baya fa motar jin ƙai a wannan a nan secretariat, motar NEMA, in an samu hayaniya ko wuta ya kama za a kawo gudunmuwa, ita 'yan Shi'a suka cinna ma wuta. Da za a gama kuɗin da aka siyo motar nan, yanzu ƙasa ba ce asara ba. Ba mai ƙona garinsu sai wawa, ba mai lalata ƙasarsa sai mara hankali, sai mara tunani. Ko da kana rigima da gwamnati, kar ka ƙona CBN.
CBN ba nashi ba ne, naku ne. Sakatariya ba tashi bace, taku ce. Rumbun kuɗi naku ne. Me zai sa kai wa ƙasar ka ɓanna don ka daɗaɗa ma wani mutum? Wannan kuskure ne. Ai idan ba a fito ba, ƙasar ba za ta daidaita ba. Waɗanda suka fito ɗin ta daidaita? Ka gaya min ƙasa ɗaya da aka yi zanga-zanga yanzu tana cikin alheri. Ƙasa ɗaya ba sa cikin alheri. Ku nemi hanya mai kyau don neman haƙƙi, amma ba zanga-zanga ba. Shugabanni azzalumai, kai dama sai an gaya ma. Duk wanda kaga ya je yana saka yana miƙa wa mutane taliya su zaɓe shi, sai an ce maka mugu ne? Ba ku karɓi taliya ba? A shi ne tambaya. Kuna biyan bashin taliya ne? Kun karɓi taliya, kun karɓi kuɗi, kun wulakantar da kanku. Yau gashi abin da Bahaushe ce, jiki magayi. Sai ku yi haƙuri nan da 2027 ko 2031. Ah, abin nan goban aka dawo da taliya aka ba da, ba za a karɓa ba? Canjawa kai, ana dawowa karɓa za ku yi. Ga mutane, mutum nawa ya karɓa? Wasu ma hotunan su ana da shi. An buɗe kwalin taliya, a cire guda ɗaya, ba mutum taliya ɗaya. Wai taliya ɗaya ce shekara 4. Taliya ɗaya shekara 4. Allah ya gyara zuciyarmu. Wannan ba daidai ba ne. Ba za mu goyi baya ba a lalata mana ƙasa. Abin da ya zama wajibi, wal wajibu alal ulama'i wal uqala'i wal hukama. Abin da ya zama wajibi akan malamai da masu hankali da masu hikima, an yubassirul umma, su faɗakar da al'umma, su nuna musu lokacin da aka shiga jarabawa ba fita ake daga tsarin Allah ba don neman mafita. Baka cewa dan na shiga jarabawa bari in bi hanya mai muni don samu mafita, ba daidai ba ne. Shortcut, sai ka shiga shortcut ka yi nisa, sai a ce maka close, yanzu za ka koma ne ka samu sabon tafiya. Ka duba Syria, 'yan gudun hijira ko sun fi miliyan 10 suna wajen ƙasa. Duk inda ka je ba ƙasarka ba, rigima ta tashi a Najeriya, ka tafi Ghana ko ka tafi Nijar ko Kwatano, sunanka abin na second class citizen. A wulakance za ka zauna, ba kamar ƙasarka ba. Haka kawai ka zo ka cinna gidanku wuta. Ba daidai ba ne, ba daidai ba ne, kuma ba za mu fasa faɗi ba. To kaji masu cewa a jeho malamai daga kan mimbari, mu je zuwa. Dan dai kawai an ce maka ba daidai ba ne, to an ce ba daidai ba, ka yi abin da za ka yi. Sai a ce maka daidai ne, dan dai a dadada maka. Wannan zaman lafiyan da kaga muna yi ni'ima ce. Idan muka matsa sai Allah ya janye ta, a wayi gari shi ma babu. To kaji, ko taimakawa kai kana turawa a fito, zaka sani. Jikinka zai gaya ma. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata ya ce mu shekara 60 ƙarƙashin shugaba azzalumi ya fi mu zauna rana ɗaya ba gwamnati. Yau gwamnati ta cire hannunta kawai daga safe zuwa yamma, wallahi wani sai ya ƙwace matarka, wani sai ya ƙwace gidanka, da ya fi ka ƙarfi, ƙato ne na gaske. Za ga mutum ɗan firit da shi, amma shi ke da kuɗi, ana ce mai yallaɓai, kuma dole a bi shi a hankali, kuma bai da ƙarfi, saboda abin ba ƙarfi ba ne, tsarin Ubangiji ne, ko ba haka ba? Yau a ce ba gwamnati daga safe zuwa yamma, wani sai ya ƙwace gidanka, wani sai ya ƙwace matarka, wani sai ya ci mutuncinka, wani ma sai ya raba ka da duniya. Idan aka ce gwamnati ba gwamnati, gwamnati rahama ce. Duk yadda gwamnatin take rahama ce. Muna zaune ne cikin yadda kake ga tsari dan akwai gwamnatin. Idan da ba gwamnati, abin sai ya wuce da baka tsammani. Koma za a kaman dabbobi, yadda ka san zaki ya kama ya karya, haka za mu koma. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ya ku ƴan uwa masu imani, wayanda suke kiraye-kiraye wai a fito a yi zanga-zanga, abin da ya janyo musu wannan ƙarancin ilimi ne da kuma yaɗuwar jahilci. Domin dai mai ilimi da ya sa abin da yake yi, baka tunkara shi da irin wannan magana, ba daidai ba ne, jahilci ne. Yanzu ka duba Sudan, nan nan kusa Sudan, rigima tsakanin soja da soja ne ma, ba mutanen gari da gwamnati ba, soja da soja. Malam da ya zo nan wurinmu yana Sudan, cewa har sai da ya saba da tear gas. Mace da ciki wata 9 suka baro Sudan suka taho a mota maimakon jirgin sama. In magana ka ta filin jirgi ma bai taso ba, ka je Ka je filin jirgin in ka isa. A mota da mace mai ciki wata 9. Tashin hankali ba a sa mashi rana. Zuwa kawai yake yi. Don haka idan kaga kuna zaune lafiya, sai ku ce muna gode wa Allah akan ni'imar zaman lafiya. Zaman lafiya alheri ne. A cikin mu na akwai wanda bai iya zuwa ƙauyen su yanzu. Dan majalisa bai tashi a majalisa yana kuka ba, yana a taimake shi, bai iya zuwa ƙauyen su inda aka zaɓo shi. Yan bindiga sun yi take over. Wannan abin da ake faɗa abu ne da kuna gani. Yanzu haka akwai garin da kai baka isa ka je shi ba. Kwanan baya daga nan zuwa Kaduna yaya? Duk an yi wannan fa, mantawa muke yi. Jihar Borno, jihar Yobe, duk ba a yi ba. Yanzu akwai hanyoyin da a Katsina ba abin su. Domin az-zahibu fiha mafqudun warraji'u minha mauludun. In mutum ya tafi to an rasa shi, sai dai an ga ya dawo. Kuma suna nan da wani tashin hankalin za a ji. Wai kai baka san 'yan siyasa ba su da imani ba dama? Ina ɗan siyasa, ina imani? Ɗan siyasa. Shi yasa wani muna zaune cikin iyaye malamai ya ce gafata malam waɗannan, na ce ai gafata malam kun dai ji, ya ce to lallai waɗannan mutanen in dai su za su tausaya wa al'umma, to daga nan zuwa ranar tashi alƙiyama ba za su yi ba. Saboda ta takurza da muke da su, su ja mu ja, su ja mu ja, kuma akan al'umman mu ake yi. Sun ga dama masu ce ba za su saurare ku ba, su saka masu babbakon kaya bakin ƙofa, ce malamai an ce ku koma. Kana da abin da za ka yi? To an samu an saurara. Me matsalar ku? Jama'a na cikin yunwa, za a duba, ba magana duba, so muke ayi wani abu yanzu, saboda yunwa ta kai ta kawo. Ana cikin yunwa, ga talauci, ga kuma munahunci. Duka wayanda suke cewa ai zanga-zanga suna da ƙarancin hangen nesa. Allah ta'ala ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kar ku riƙa jayayya cikin ƙasa, ku yi ta fitina tsakanin juna, a wayi gari ƙarfin ku ya ƙare, ku kashe kanku da kanku. Allah ya ce kar ku yi haka. Sai ya ce wasbiru. Allah ya ce ku yi haƙuri. Allah ya ce ku yi haƙuri. Annabi ya ce ku yi haƙuri. Idan baka saurari Allah ka saurari manzon Allah ba, wa zaka saurara? Eh, gashi dai wasbiru, kuma ya ce inna Allaha ma'as sabirin. Da 'yan siyasa suna da iko, numfashin da muke da ba za mu yi shi ba. 'Yan siyasa inda suna da iko, wannan numfashin sai sun ƙwace mana shi. To amma sai Allah bai sa numfashi a hannunsu ba. Duk abin da ka sani, ba asibiti, ba ruwa, ba wuta, ba abinci, ba tsaro, ba makaranta, babu komi. Shi yasa annabi ya ce bayan ban nan, annabi ya ce za ku ga son rai, za ku ga son kai. Mutum shi kadai, wani fa ɗan ƙarami ne fa a cikin gwamnati, ɗan ƙarami ne, ba wani muƙamin kirki ya riƙe ba, na a zo a faɗa. Amma da ya tashi tafiya umara ya ɗauki mutum 100 ya tafi da su. Mutum 100, shugaban mahaukata. Mutum 100, kai ka san wannan kuɗin ba noma yayi ba. Mutum 100 kuma ya je kama musu hotel a Zamzam. Zamzam hotel na nan kusa da Ka'aba. Kusan kwana ɗaya miliyan 2, miliyan 3, ya danganta, yana tashi yana sauka. Mu ɗauka miliyan 2, mutum 100, an yi sati 2, banda abinci, banda kuɗin jirgi, banda kaza. Wannan ba hauka ba ne? To wannan mahaukacin, mutumin da yake ya haukace, ya za ka biye masa da kuɗin al'umma? Kuma abin da zai baka mamaki, cikin wayanda ya tafi da su hada malamai. Gafata malam, zan dan biya muku, sai ku riƙa nuna mana yadda ake roƙon Allah. To me zaka roƙi Allah? Da abinci ka ba talakawa su ce Allah ya yafe maka, sai ya fi maka. Amma mugaye ne, wani ya kwashi 50, wani ya kwashi 30. Barnar da ake ba kaɗan ba ce. Wannan fa ƙarami ne a gwamnatin, ɗan mijiji ne, ɗan jariri, ba wayancan manyan ba. A je a kama hotel a Zamzam. Shi yasa Larabawan nan suke maraba da 'yan Najeriya, saboda almubazzarancin 'yan siyasa. Idan Balarabe ya ga ɗan Najeriya sai ya fasa ciniki da wani ya kira ka. Har Hausa suke koya, saboda ba wanda ya kai mu. Mutum sai ya je ya samu miliyan 500 sai ya bom ɗinta rana ɗaya. Ba hankali. Alhali garinsu ba ruwan famfo, ba bohol, ba abinci. Ku rabu da su, ku kama Ubangiji. Abin da yawa, ‘yan uwa, daga ƙarshe Wannan yanayi zan ɗaukan mana gaba ta ƙarshe. Me yasa ake cewa a zo a yi zanga-zanga? Kuma me yasa zanga-zangan nan ya zama shine sautin da ake ji kaɗai a Najeriya? Me yasa wannan karan zanga-zanga ya bullo ko ta ina, kudu da arewa, magana zanga-zanga kawai ake? Dalilin da ya kawo zanga-zanga shine zalunci daga 'yan siyasa da jagorori. 'Yan siyasa, kar ku ga muna dannan mutane, muna ba su haƙuri, suna sauraron mu. Za a kai lokacin da za su yi banza da mu. Za a kai, saboda an ba su haƙurin, an ba su haƙurin, an ba su haƙurin, ku kuma an faɗa kun ƙi ji. Akwai wanda nake gaya masa wannan, lalura ta sa zan faɗa mana wannan, wanda duk abubuwan nan da ake magana yana hannunsa. An gama taro a gefe, duk ga sojojin shi kewaye da shi da 'yan babbakon kaya, tunda ya san ni ya magana da ni. Na ce mishi, ranka shi daɗe, Najeriya ba lafiya, akwai matsala. Wannan zanga-zanga da kaji yara suna yi da gaske ne, ba magana ba ce ta wasa. Lokacin EndSARS ana yi ne, 'yan kudu ne ƙarfin abin, 'yan arewa ba su karɓa ba. Amma wannan karan yaranmu na arewa kaso 80 bisa 100 sun karɓa abin, kuma suna shirin fitowa zanga-zanga. Kuma tsakani ga Allah akwai yunwa, akwai talauci, akwai rashin karatu, duk na gama karanta masa. Amma mutumin nan sai ya dube ni sai ya ce, "Eh, lokacin Buhari tun da ɗan uwanku ne ɗan arewa, ana mai zanga-zanga, ku malamai kun hana. Amma yanzu tun da Bayarabe ne, za ku sa mai zanga-zanga." Abinda nake faɗa, ina nuna mai haɗarin da za a shiga, kuma wannan abin in za a iya maganinsa a ƙasa ta ofishinsa ne, domin duk harkar tsaro yana sama. Kaga ko ta ofishinsa ne. Ina nuna mai haɗarin, ni yanzu ni ne ma abin zargin. Haka suke, ba su da basira. Yadda in ka ga mutum kaman talotalo, bai gane komi. Yanzu in ba mara basira ba, kana ce mishi ga haɗari, ga haɗari, ya kamata ya saurare ka. To amma ina, zargi yake yi. In gama rikici da wannan in fito yana jan haushi na, kai kuma zo kana jan haushi na. Ba haka al'umma mu take ba? Can ban ji daɗi ba, nan ma ban ji daɗi ba. Wannan ni da shi akwai magana da na kafsa mai, ba sai na faɗa a nan ba. Na faɗa mar wata baƙan magana. Ɗaya daga cikin shugabanni ya taɓa ni ya ce ba a faɗa masa haka, ƙyale shi, amma ba mu ji daɗin abin da ya faɗa ba. Na ce ai ka bar shi a faɗi, a gaya masa ya ji, al'ummar mu yunwa za ta kashe ta. To zalunci daga 'yan siyasa da shugabanni, wallahi shi ya kai mu ga wannan hali. Gwamnati, ku ji wannan. Don haka akwai abin da za mu iya yi, akwai abin da ya fi ƙarfinmu. Abin da ake cewa zalunci shine ɗora abu ba kan gurbinsa ba. To kaji, idan aka jingina abu ba ga wanda ya dace ba, ku saurari alƙiyama ta kusa. Nan da nan za ku ga alƙiyama. Abin da zai baka mamaki, gwamnatin Muslim Muslim, 'yan fim ake ba mukami, su Rahama Sadau, su Ali Nuhu. Malamai su hau mimbari su ce zaɓen Muslim Muslim jihadi ne, amma su ba a ba su mukamai ba, ba ma a shawara da su, sai 'yan fim. Haka ne abin ya faru, kuma wannan abu ne da ba mai musun shi. Yanzu kenan malamai suna gida zanne, ko shawara ba a yi da su, amma 'yan fim sun shiga gwamnati, ana buga gwamnati. To kaji yadda abin yake, saboda shi malami zai ce nan ba daidai ba ne, ko ba haka ba? Laifin malami kenan, zai ce wannan abin ba daidai ba ne. Kuma gwamnatin Muslim Muslim, kuma wannan kalma ba za mu daina faɗi, don da wannan kalma kuka ci zaɓe. Mafi yawan wanda suka zaɓe ku, dalilin wannan kalma suka zaɓe ku, saboda suna ganin za ku yi abin da ya kamata, amma kun ba musulunci kunya. Da kun yi abin da ya dace, har wanda ba musulmi ba sai ya ce madalla da musulunci. Amma da ba ku yi abin da ya dace ba fa, an samu matsala. Kun mai da mutane bayi. Umar ɗan Khattabi, Allah ta'ala ya yarda da shi, ya ce yaushe ne kuka mai da mutane bayi bayan iyayensu sun haife su ‘ya'ya? Kun bautar da mutane. A yanzu idan kana da naira 5,000 a Najeriya, a rana ba ka iya ci da kanka. Duk garau-garau inda za ka ci, za ka gama dubara ka da wuya 5,000 ta ƙoda kai, da safe da rana da daddare, bare kuma kana da mata.
Shi yasa yanzu maza a nan suke, mata sai sun kiyaye. Aure yana yawan mutuwa, dama ya gaji, da ta matsa sai ya yarfar ya huta.